Gidan na rage. Gidan na rage.
Za ku dafa hannunku a nan gurin. Ɗora hannunku hannu biyu akan madubin nan. A ai ɗora za ki ita ta ce tukunna. Ɗora sosai akan gilas. Ta ɗauke, ke ɗora naki. Sanaki. A ki kwantar su sai sun gani tukunna. Sai sun tace. Ba su gani ba. Sai sun tace ɗora. Ta ɗauke. To sanaki. A bi hau ba a kanka ta wuce ka ɗora. Ɗora akan gilas madubi. Duka biyu. Kai kamar kai na rage? Da ɓarawon gida gunda na waje.
A ni a guri na babu gwara.
Ban aron kunne ka ji. Da lokaci yayi ka yadda na umarce ka za a danka maka su a hannunka. Duk tsawon daren yau kar ka yi bacci.
A ai ko lagatik za a yi min. Matsawar ba kuɗi na na jiya a hannuna muraran ba, ba abin da zai sa ni bacci.
To abu na biyu, yau kada ka kwana ɗakin kowace mace. Sannan kada wata mace ta kwana ɗakin ka. Kuma duk motsin da zaka ji da daddare kar ka tashi kuma kar ka leƙo don ganin abin da ke faruwa. Kai na rage ko in yi taka zubar ne wai.
Me kenan ka mun buɗe min shi in fahimci me kake nufi.
Wai da in kashe ɓarawon shi ma ya rasa kai ma kamar da ya kwashe wayanka.
Kar kai mun wannan gangancin, kai kan mun ganganci wallahi raina zai ɓaci. Abin da nake so in nuna maka kuɗi na na ji su a hannuna tukunna muraran ya so duk abin in akwai abin da ya fi kisa ma ka je kai ba abin da ya shafi.
Kai kamar ɓarawo a cikin ku. Algungumai ne. Za mu gauraya.
Wallahi na gane
Na rage? Kai kamar kuɗin ka aka ɗauka.
Ni fa an cuce ni fa. Ni fa wallahi cuta ta ake. Saboda duk masifu kala kala ni ga su nan jefa mun suke abin nan na tara ku burjik ga su nan.
Kai aka cuta ko ni?
Ni aka cuta mana.
Ni aka cuta saboda yau ne daren amarci na ba a ban na ci amarci na ba an bani a police station ina ta yawo up and down.
Ni na manta ma ni ango ne. Wallahi na ma manta ma ni ango ne.
Angon.
Na tara ku gashi nan burjik. Ke Saratu kowa ya san asara ce ke. Ke ga ki kuma zabba'u kowa ya san ke wuka ce kafaffiya me ke sama da gashi nan balle ke zuba da harkar ƙarya gwara gwara ma ke wasila da ban san halin ban fahimci ma yaya sunan naki yake ba aikin kawai.
Alhaji, ya za ka shigo ɗaki ko sallama babu?
Waye gaya miki ana yi wa mai laifi sallama?
Laifi kuma?
Kin ga ba dogon surutu ne kana ba, fito min da kuɗin nan.
Wani kuɗi? Ka bani ajiyan kuɗi ne?
Daman ban baki ba ɗauka ki kai sura ki mai domin da su.
Kana nufin ni ce ɓarauniya?
Tabbas haka zancen yake. Ko kina tantama ne?
To ka koma wajen bokanka ka ce ni Wasila na ce duban da ya ba abin da ya gani sai ƙarya da sharri.
Ke dakata da Allah, ba na son wata burga. Me kike nufi? Kina nufin ba ke kika ɗauki kuɗin ba?
Ina nufin ni ba ɓarauniya ba ce. Idan na ce ba ni na ɗauka ba, yana nufin sata aiki na ne. Saboda haka ka koma ya nuna ma kuɗinka inda yake.
To waye ɗauka? Waye ɗauki kuɗin? In ba ke bace waye?
Ka koma wajen wanda ka dogara da shi sai ya gaya maka waye ɓarawan.
To ina fata dai baki manta da jan kunnen da bokaye ba. Wallahi abin da ya ba zai fasa ba, kuma mutum zai wayi gari a zai farka a inda ba a dawowa. Tun gwargwara mutum idamun da kuɗi na.
Wannan wani irin abu ne? Na sace kuɗi? Ƙarya ne, daga amarya sai kuma in koma ɓarauniya?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya kawai za ka shigo cikin dare ka zo ka wani firgita ni?
To ai dama mara gaskiya shine kullum a cikin tsoro. Ba ni kuɗi na mai dogon hannu, ba ni kuɗi na. Tun muna shaida juna ki ba ni kuɗi na.
To sai ka ɗauka, ka ɗauka inda ka ajiye su.
Hannun ɓarawon da ya ɗauka shi zai dawo min da su. Ki dawo min da kuɗi, ki ba ni kuɗi na.
Ashe bokan naka ba ƙwararre ba ne. Da har zai gaya maka ɓarawanka, amma bai gaya maka ina ne kuɗin yake ba ko kuma a ina aka sa shi ba.
Kar ki sake ki ciwo boka na mutunci, raina zai ɓaci, za a je mu da ke. Wallahi kar ki sake ki gaya masa baka.
To da nawa kuma? An ce da kuturu a gama lafiya. Ai shi da kansa ya ƙaryata kansa, kuma dama tuntuni boka maƙaryaci ne.
Ke bari in gaya miki, duk wannan abubuwan da kike wallahi ba inda za su kai ki. Ko sa hannu kika yi kika doke ni ba abin da zai dame ni, dan ba a matsayin mijinki nake ba a halin yanzu, a matsayin ɓarawo da mai kaya nake.
Masharranci dai da wanda aka yi wa sharri. Idan bokan naka ya shahara ya cika gurin aiki, to ka je ka gaya masa ni Zubaida na ce ya ɗau duk wani matakin da zai ɗauka a kaina domin duniya ta san ni ce na ɗauki wannan kuɗin.
Wannan fuffuƙar taki ba inda za ta kai ki. Kina nufin yanzu ke ba ke kika ɗauka min kuɗi na ba kenan?
Ban da amsar da zan baka domin na gama magana ta tun a farko.
Duk wannan fafuƙar da kike da wannan kawar da kawar ba inda zai kai ki. Ki san cewa biri a hannun malami yake gargada, amma idan ya je hannun ba ma guje kuka yake. Ko ba haka ba? Wannan duk abin da kike idan jiki ici duka za ki gane cewa ya fi ajan kunne da ake miki. Na gaya miki gwara ki ma ki tunanin abin da ki tuma. Barauniya.
Masharranci.
Danƙa mun. Ki danƙa mun na ce.
Wai me za a damƙa maka ne?
Kuɗaɗe na da kika ɗauka su za ki danƙa mun.
Ayyo, sai ka ce ta nan ka ɓullo. Ni ban ɗau kuɗinka ba, kuma ni ban ci nan ba, nan ba za ta taɓa ci na ba. Sai ka nemi kuɗinka a can.
Kin ga wannan ki shiru tsakanin ni da ke ne. Ba wanda zai ci, abokan zaman ki babu wanda zai ji salin alin yanda na zo ɗin nan ki ɗan ko ki danƙa mun tafiya na miki alƙawarin ba wanda zai ci. Ba zan tona miki asiri ba. Na rufa miki asiri ba wani abu.
To kowa ya ji, a ji ni a gidan nan. In dai ni na ɗauka maka kuɗinka kowa ya ji. A ji kar ka sake ka rufa min asiri. Idan ka rufa mana asiri Allah ba zai rufa maka asiri ba.
To
Kar ka rufa mana asiri a ji.
haka kika je? Kin manta da abin da boka ya ce wallahi tallahi matsawar zai yi taka zube kuma wallahi wanda in ɗauki kuɗin nan cikin ta zai kumbura kuma haka za mu ya mutu ya tashi mutu mu kai shi makabarta mu binne ki ta lahira a matsayin macuciya Barau.
Haka na ce.
Kin ga abin da zai same ki ai ki ba ni da kuɗi na.
A kashe ni yanzu a je a binne. Na ce a yi min likkafa ni yanzu ku kai ni ku sallace ni ku binne ni. In dai ni na ɗan kuɗinka. Yanzu nan na ce a kashe ni. A kashe ni a binne. Ni na ɗan kuɗinka dai za ka zo ka dame ni da damƙa min damƙa min, me zan damƙa maka? Me na ɗauka? Me nake da shi da zan damƙa maka a cikin ɗakin nan?
Alhaji, ni fa ban gane wannan zancen da kake ba. Me kake nufi ne?
Kai. Saratu, ke dai musulma ce ko?
Haka ne.
Kuma kina sane da cewar duk wanda ya ci haramun hakkin da ba nashi ba, ba daidai ba, bai samu akan gaskiya ba, wuta za ta fa ƙona shi, tun za a cilla shi.
Gaskiya ne.
Haka zalika wanda ya ci hakkinsa nasa halak malak, Wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa, aljanna zai tafi salamun salama.
Haka ne.
Yawwa. To shi ne.
To amma ni duk da haka ban gane me kake so ka ce ba. Ka fito fili kai min bayani yadda zan gane ko?
Kuɗin nan zaki fito min da su ki bani.
Alhaji, shin cigiya kake ko kuma tambaya ta kake in fito maka da kuɗi?
Eh to, duka biyun nake yi.
Ye?
A amma na fi karkata ga cigiya ɗin.
Idan cigiya kake yi, ban gansu ba. Kuma sannan tsawon shekara 13 ina tare kai, akwai ranar da ka taɓa jin ka nemi wani abin ka rasa ka gan shi a hannuna?
Ɗan adam ai ajizi ne, Saratu. Kuma na san gaskiya ki, duk shekarun nan da aka shafe su kusan 10 ana tare, ban taɓa kama ki da wani ɗaukan wani abu ko kuma yin amfani da kana ba bisa umarni na ba.
Ka ƙara dai tunawa.
A'a, amma kin san zuciya ba ta da ƙashi, Saratu.
To shikenan, tunda ka ce zuciya ba ta da ƙashi, ka je duk ranar da zuciyar nan ta yi ƙashi, ka damu ɗora zancen inda muka tsaya.
Tashin hankali. Lalle boka zai yi taka zubar wallahi. Wallahi damu masu taurin kai sun fi yawan saurin mutuwa wallahi a duniya. Ba sani ba sabo zai in dai mutum ya ce ba zai fito da kuɗin nan ba, wallahi tallahi.
To ani da zai kan mai uwa da wabi ma da sai na fi jin daɗi.
Kana so ka mutu?
Kamar yaya?
Kana so ka mutu a daren nan?
A'a, aini in son samu na ne a wayi gari da ni goban Allah ya kai mu nafi Alhaji Ɗahir Mangal kuɗi ko Dangote.
Wata matsala babba. Babu mamaki ka tafi lahira ka ci duka a gurin Walakiri.
Me ya haɗa azumanci na da Walakiri?
Za ka je can ka same shi ka tarar da shi a matsayin ɓarawo.
La ilaha illa huwa, ido dukkanin abin da yake ciki.
A'a, ba kuka na kai mun ba. Ni abin da nake so in ga ni taimakon ka zan yi. Na yi waya da wannan mutumin nan da ya zo ɗazu. A'a, har yanzu ba a danka masu ce ba a danka masu ba. Nan na ba da shi umarnin cewa ai sauri ai abin nan kar a saurara.
A'a.
Kamar ya.
Zan gaya ma. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ban gan su ido da ido ba. Kuma
Ni
nake kwaliya, wallahi ba nake kwaliya.
Magana ni da kai ne. Ka bani kuɗi na halin alin ba wanda zai je mu ba wata magana.
Ni da kai wallahi ni kuɗin nan ba.
Ni ka ga mutum magana da za.
Wallahi ka fa sisi, wallahi ni kalar su wallahi ban ga.
To kaga bari in gaya maka, wallahi mutum matsawar kai ko in dai ba ubana ba ne akan kuɗin nan da abin da zai faru sai dai ya faru, ba wani magana.
Lokacin murigayi na Kwajala akwai addu'o'i da ya dinga dunkulowa iya ban na adanawa, na san iya ta karanta sa gaba asiri.
Ni magana ta gaskiya, in za ka fito ka fito, in kuma so kake ka tafi a haka.
A'a, a'a, a'a.
Oh, shi ne ni nan aka kawo min jakan aka ajiye min saboda a ce ni ce barauniyar ko?
Kishiyoyi kenan. Dama sanda mama na ta gaya min in yi a hankula da kishiyoyi sun iya makirci. Ah, ni ma na iya makirci ai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni za a yi haka? To wallahi daidai nake da kowa, kuma duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha. Duk wanda ya mun kankara sai na mashi kan itace mai tauri.
Gidan na rage, gidan na rage, gidan na rage. Gidan na rage, gidan na rage, gidan na rage. Gidan na rage, gidan na rage, gidan na rage. Gidan na rage, gidan na rage, gidan na rage. Na rage, na rage, na rage.
Rana dubu ta ɓarawo ɗaya tak ta mai kaya. Allah ya tona asirinki, ɓarauniya. Kin biyo tsakar dare sumi-sumi za ki je ki ɓoye da safe ki ɗibi.
Ko idan takamaki asibanci ni a can na kwana.
Dan Allah Alhaji ka rufa min asiri. Kada ka bari kishiyoyi na su ji wannan magana. Wallahi sata ba halina ba ne, kuma ga kuɗinka nan ka irga suna nan yanda suka yi.
Haba yarinya, haba. Bari in tabbatar miki kin ci taliyar ƙarhe. Kuma daga nan sai gidanku, don zama zaki sai kin gama irga kuɗin nan tas suna cika in baki takarda. Ai zama da ɓarawo shaida sun sani.
Dan Allah Alhaji ka rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa maka.
Ci gaba da zama da ɓarauniya? Ai sai dai rashin sani. Ai daga nan sai dai gidanku. Za ki zauna ki irge kuɗin nan tas suna cika in aika ki. Ki ci gaba da harkar mando da mando. Ba zan saurara miki ba.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. To, aha. Watan ta nan za a ɓullo min a gidan. Lallai Hausawa sun yi gaskiya. Watan shi kishiya bala'i ce. So ake a raba ni da mijina in ta garari a titi. To na san da wannan.
A ce daga wannan sai wannan, Allah na tuba, a ƙasa duk mutum ya ɗan miƙa. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillah. Qaridan wa maridan wa aliman wa hayya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na rage, na rage, na rage, na rage, na
Haba Alhaji, shi kenan kawai sai ka bar waya a cikin mota ta dinga ringa, tana ta kaɗawa ringa, Alhaji, tana ta abin nan. Je je gudu ta zo. Gudu ta zo.
Gidan na rage. Gidan na rage. Gidan na rage. Gidan na rage.
Saratu! Saratu! Zabau! Zabau! Maza ki kawo min abin kari na ɗaki. Saboda me? Wai ku kuna na ne gaba ɗaya, ina matan gidan ne?
Ba inda zani, abin da ya hana shi fitowa yake ƙwallon kira, ni ma shi ya hana ni fitowa. Fara kwanciya ma zan yi.
To duk wanda ta zo ta ɗauko min jakar nan, zan zaɓe ta a matsayin wacce na fi so a cikin ku gaba ɗaya, kuma akwai gwagwaban kyauta da zan mata. Umarni fa nake baku fa. Ah, ina baku umarni a matsayina na mijina kuma kuna saba min. Wannan ko shine bom ɗin ne? Bom ɗin ne wannan? Mulmuli! Mulmuli! Maza na miƙon jakan nan. Miƙon jakan nan ga ta nan. Maza! Maza na koma jakan nan ka kawo ɗaki na. Ina kallon ta ai komai ba komai da komai gaba ɗaya haɗo ka kasu gaba ɗaya.
Gidan na rage. Gidan na rage.
Ba za ka zo fa ka ce ba. Mulmuli! Ni ba nake ba magana fa. Ga wayata ba ta jikina. Maza zanta gurin ɗan Lami. Ka ce hanzari ya zo ga jakan nan ya zo miƙo min. Maza zanta ka kira shi.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.